Ƙasa da sa'o'i 24 da murabus ɗin Sanata Abdullahi Adamu a matsayin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ne dai jam'iyyar ta sanar da Sanata Abubakar Kyari a matsayin shugaban ta na riƙo. Kafin naɗin nasa, Sanata Kyari shine mataimakin shugaban jam'iyyar mai kula da arewacin Najeriya. Kalaman shugaban da ya yi murabus, Sanata Abdullahi Adamu, na cewa ba zai ce komai ba game da matakin nasa har sai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dawo Najeriya daga ziyarar aiki da ya kai a ƙasar Kenya, na ci gaba da haifar da cece kuce, abinda yasa wasu ke ganin matakin nasa na da nasaba da rashin goyon bayan shugaba Tinubu a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar ta APC da aka yi a shekarar da ta gabata. Masana harkokin siyasa irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge na nuni da cewa wannan na daga cikin manyan dalilan da suka tilastawa saukar Sanata Abdullahi Adamu daga kujerar shugabancin jam'iyyar APC din na ƙasa.
Tun lokacin da aka yi zaɓen cikin gida na firamare, shi shugaba Abdullahi ya goyi da bayan Ahmed Lawan ne, wanda har ma ya kai shi wajen tsohon shugaban ƙasa Buhari cewa ga ɗan takarar da ya fito. To wannan ya sa ɓangaren shi Tinubu gaskiya ba su yafe al'amarin ba. Suna da kuma daman ga riko da 'yan siyasan mu suke da shi, sannan kuma ga ɓangaren gwamnoni su ma sun ƙi goyon bayan shi Abdullahi ɗin, sannan kuma ga rigimarsa dai da wasu 'yan cikin manyan jam'iyya. Don haka wannan duk zai tilasta a ce ya sauka ɗin, wanda an nemi ya sauka, amma shi ya ba da da kansa ya ce ya sauka.
Tukomi ɓangaren na Ahmad Lawal zai ce game da wannan lamari? Alhaji Bala Ammani tsohon mai taimakawa tsohon shugaban majalisar dattawa ne.
Mu ba mu ji daɗin sauka da national chairman ya yi ba, amma ya zama dole ne, don tun lokacin da aka fito primary election ya nuna iya goyon bayan Sanar Ahmed Ibrahim Lawan, aka dinga ta yi masa bita da kulli. Kuma shi ya yi haka ne ba don wani abu ne, saboda cancanta ne, saboda arewacin Najeriya nan babu wani mutum guda ɗaya wanda ya gina jam'iyyar APC ko kuma ya yi yawon kamfen a ita aka zaɓe shi, ko kuma aka nuna cewa a zaɓi Ahmed Bola Tinubu kamar Ahmed Ibrahim Lawan. Domin shi Abdullahi Adamu da shi aka yi yawo aka kafa jam'iyyar nan ma me kafa su ɗin nan, don jam'iyyar ta so ta wargaje, har sai da aka naɗa aka zo aka ɗauki gwamnanmu na jihar Yobe aka bashi chairman na caretaker, sannan aka yi convention aka zaɓi shi Abdullahi Adamu.
Murabus ɗin na tsohon shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu ya jawo cece-kuce da dama a cikin jam'iyyar APC, inda wasu 'yan jam'iyyar ke ganin saukar Abdullahi Adamu shine abin da zai haifar da maslaha a ci gaban jam'iyyar.
Assalamu alaikum. Murabus ɗin da Sanata Abdullahi Adamu ya yi, kuma shi kansa Sanata Abdullahi Adamu, mutane sun ta tsammani kuma sun ta tunanin cewar idan bayan an zo an yi zaɓe, kamar ya sha faɗa shi kansa akan cewar aikin shugaba Muhammadu Buhari ne ya kashi, duba da cewa shugaba Muhammadu Buhari shi ne shi ya tsaye da shi a matsayin ɗan takara na sulhu na jam'iyya a zaɓen da aka a 2022 na shugabancin jam'iyya. Wannan ya sa mutane kuma suna tsammanin cewar Sanata Abdullahi Adamu a kowane lokaci zai iya barin mukaminsa na shugaban jam'iyya bayan shugaba Muhammadu Buhari ya tafi.
Sunana Malam Abdulrahman Haruna Danja. Game da murabus ɗin shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Adamu, a kasantuwa irin yadda yanayin siyasa ta kasance daga zaɓen fitar da gwani har zuwa abin da ke faruwa yau, kasancewa akwai sauye-sauye da canje-canje wanda ita siyasar ta gada, da kuma irin yanayin yadda shugabanci ke tafiya, da dole akwai abubuwa da dama wanda ake tunanin cewa wasu da yawa daga cikin shugabannin jam'iyyar APC din ma a mataki na ƙasa za su samu mukamin minista ko za su samu mukamai a matakai daban-daban a cikin gwamnati, wanda kila yana ka iya sa a samun canje-canjen wasu mukamai da dama daga cikin shugabancin ita jam'iyyar APC din na ƙasa.
Yanzu dai abin jira a gani shine yadda za ta kaya a taron majalisar gudanarwar jam'iyyar APC ta ƙasa, wacce ta ɗage taron da ta tsara yi a Litinin ɗin nan, matakin da a iya cewa yana da nasaba da rashin isowar shugaba Tinubu a wancan lokacin, wanda tuni ya dawo gida Najeriya da ƙasar Kenya, abin da shi ma Abdullahi Adamu ke jira don bayyana dalilinsa na murabus. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.
DCL.
Hausa, Hausa, Hausa.